Azal, babi na 59. Bismillahirrahmanirrahim. Ita dai Rauda ba ta kuma cewa komai ba, ta nufi ɗakinta tana jin ba za ta iya kai abincin ba tare da ta ɗan watsa ruwa ba. Rabonta da wanka fa yau tun safe, gaba ɗaya ita ba ta san abin da yake faruwa ba. Ta wuni gefen Mane da ke fama da jikinta, don ƙafafuwanta da ke ciwo, sai Hajiya da ke kiran ma ɗin lokaci zuwa lokaci ta je ta dawo, ta tabbata a kan wannan ihun da Amma ta rinƙa yi ne, ko me yake damunta da zafi haka? Gaba ɗaya Amna lamarinta a rikice yake sai addu'a. Wanka ta yi ta fito jikinta na ɗigar ruwa, ta ɗauki tufafinta riga da dogon wando na barci marasa nauyi ta saka, sai turaren da ta shafa a duk wani lungu da saƙo na jikinta, don ko mai ba ta shafa ba. So take yi daga ta kai masa ta dawo ta samu ta kwanta, ko za ta samu yin barci, ranar da ba ta yi ba yau. Sai a lokacin ta tura wa Atu message cewar za su yi magana gobe insha Allah. A natse ta dawo kicin ɗin ta tarar da Chief ta haɗa mata komai a saman babban faranti mai ruwan zeba mai nauyi, sai ƙyalli yake, kayan kuwa sun jeru masha Allah, har da tea ɗin ta riƙe da kyau tana yi wa Chief ɗin godiya. Ita kuwa tana sake tambayar za ta iya kuwa? Har sai da ta ga ficewarta sannan ta sake kashe komai na kicin ɗin, ta kulle da key ɗin kicin ɗin ta fice ta baya, ta kulle ta koma ɓangarensa na masu aiki. Domin dama dokar ɓangarensa, da zarar sun gama aikace-aikace suke tafiya nasu ɓangaren, sai manyan da ke kula da wajen ne ke zuwa lokaci zuwa lokaci su saka turare su ƙara kakkaɓe-kakkaɓe, ko da kuwa babu wanda ya fito, sai ko idan an yi kiransu don wata buƙatar, kamar yadda Rauda ta yi kiransu yanzu. Dokokin Yusuf ne wannan, Hajiya sai da ta nuna hakan ba zai gyara wa matan gidan ba, ya nuna shi haka yake so, yana son ɓangarensa ya zamo wajen sakewarsa ba wajen ɓuyarsa ba. A natse take knocking a ƙofar ɗakin, bayan ta ajiye kayan, domin ba za ta iya bugawar da kayan a hannayenta ba, idanuwanta kuwa babu abin da suke yi mata sai yaji-yaji da muradin sake kallonsa da wannan salon nasa kafin su kwanta. A natse ya buɗe ƙofar da waya a kange a kunnensa, yana amsawa ya sauke dubansa a kan fuskarta, ɗauke nata duban ta yi, ta ɗauka kayan abincin ta ɗan raɓa shi ta shige, ta nufi wajen ajiyewa ta ajiye, sannan ta juyo don komawa. Idanuwanta suka sauka a kan key ɗin hannunsa, ya nufi wajen wardrobe ɗin nan ya kuma ajiye shi a inda ta yi ta ɗage ta kasa ɗaukowa, hankali kwance yana waya kan harkar kasuwancinsa. A wajen da take tsaye ta kasa motsawa ta waigo ya kalla, da hannunsa ya mata nuni da wajen zama, wato wajen kujerun nan da ta ajiye abincin. Jiki ba ƙarfi ta ƙarasa wajen ta zauna, tana ɗan murza hannayenta tana sauraron muryarsa, irin yacce yake magana da Turanci, tamkar a harshensa aka fara jiyowa, cike da class da ƙwarewar harshe. Ƙasa-ƙasa take ɗan satar kallon ƙafafuwansa da ke saman farin tiles ɗin nan farare ƙalƙal, a saman yatsun gashi ne kwance luf-luf, haka kuma daga sama kaɗan, kafin inda jallabiyar jikinsa ta rufe, tana iya ganin duhun gashin da ke kwance luf-luf a jikin ƙafafuwansa. Sai ta cire kai ta lumshe idanuwanta, ita kaɗai tana tunanin rayuwa. Ya jima yana wayar nan, har sai da ta gyara yanayin zamanta sannan ya katse ya kai wayar ya ajiye, bayan ya kashe ta, domin ba ya son takura. Sannan ya taho a natse ya zauna saman kujerar nan, zama irin na hamshaƙai, wanda yake zamansa tun bai kai a kira shi namiji ba. "Ina za ki tafi?" Ya faɗa a hankali yana duban ta. Ɗagowa ta yi kan dole ta ɗan dube shi. A hankali ta ce, "Ɗakina." "Kina da wani ɗakin ne sama da nan?" To ko ya manta mace biyu gare shi ne? Rauda ke ayyanawa a zuciyarta. A fili kuwa ta ce, "Tun jiya na cika kwana ukun da ake yi fa." Shiru ne ya wanzu a wajen. Ita tana jiran jin umarninsa don ta kula ƙarfinta babu abin da zai ƙwatar mata. Shi kuwa yana tunanin lallai 'yar gidan ma tana tare da neman masifa wallahi. In ba wannan ba so take yi sai ta ɓata masa yanayin ne? Ok, kwana ukun da ake yi wa wacce ta taɓa aure take son faɗa masa ko? Shi ya sa ya yi shiru, har sai da ya cire abin a ransa sannan ya ce, "Sorry." Ajiyar zuciya ta sauke jin amon muryarsa, don har ta cire tsammani. A natse ta fara zuba masa abincin ta ɗora a ƙaramin teburin, ta matsa gabansa, sannan ta ɗauki sauran kayan buƙatun duka ta kai gaban nasa.
Ta ajiye tana ƙoƙarin komawa wajenta, ta zuba wa hannayensa ido da ya saka ya zaunar da ita daga shi, sannan ya saka cokalin a natse, ya fara cin abincin, hannunsa ɗaya riƙe da nata, yana shaƙar ƙamshin turaren da ta yi amfani da shi, har ya gama ya sha ruwa kaɗan sannan ya sha tea ɗin da guminsa sosai, hakan ya sa ya sauke ajiyar zuciya, yana jin natsuwa na sauka a cikin jikinsa, don rabonsa da abincin kirki tun jiya. Yau ɗin ba su rigaya sun karya ba ya yi fitar nan, sai dawowar nan da ya yi. Dubansa ya maido kan Rauda da ke jira, a hankali ya ce, "Cire hijabin mana ki sha iska." Rauda ta yi raurau tana kallonsa ta ce, "Ni da zan tafi yayanmu?" Murmushi ya yi ya miƙe tsaye, hannunta da ke cikin nasa na cikin ya miƙar da ita a hankali, ya janyo ta jikinsa ya rungume ta, ƙasa-ƙasa ya ce, "Da na yi fata-fata da ke saboda kar 'ya'yana su ga ina kwana a ɗakinki, amma in dai ina nan kuma kina gefena, can ne makwancinki. Bismillah." Jikinta ƙara mutuwa ya yi, a hankali ta ɗago dubanta ta sauke kan sajen fuskarsa da ƙamshin da jikinsa ke fitarwa, tana kallon nasa ya raɓa jikinsa da nata, a hankali ya nufi bayi da nufin yin brush. Idanuwanta ta rintse tana jin tamkar ba ita ba. Ya Allah, ina son bawan nan naka, ka sassauta min yacce nake jin sa a raina, don ba na so hakan ya zamo min illa, shi ne abin da ta yi ta ayyanawa a ranta, har ta ji motsin fitowa daga bayin. A hankali ta shiga tattara kayan abincin ta haɗe waje guda, a ranta tana ayyana, Allah ya sa ba abin da zai ɓaci kafin safe. A natse ta je ta zauna wajen kujerar da ke dab da Saif, tana ƙoƙarin ƙin haɗa ido da shi, domin ya gama ya je bakin gadon ya zauna, ita yake kallo. A sanyaye ta ce, "Yayanmu, dangane da maganar kwanan ne, na ce wai tun jiya ne na gama. Rauda zo mana ko na zo ne?" Ya faɗa yana katse furucinta. Gabanta ne ya faɗi da ta sake dubansa, tsoro sai yanzu ya fara shigarta, na wani abin daban. Da gaggawa ta cire abin a ranta, don sai ta tuna, da a ce zai yin da ya yi fa, kai da a ce ma tana cikin layin waɗanda zai iya yi wa wannan duban, ai da ya mata. Takaici ba zai daina kashe ta ba a kan tunanin lamarinsa, don haka ta miƙe ɗin ta je ɗin, don ta san idan ya zo ɗin babu abin da zai raba ta da shi sai Allah, tsaf zai iya yin duk abin da ya yi niyya. Murmushi ya yi bayan ta ƙaraso ya kama ta ya zaunar da ita saman gadon, bayan ya kama hijab ɗinta ya cire shi gaba ɗaya. Kanta na ƙasa tana ɗan murza hannayenta, alamun jin kunyar kasancewar da shi a zaune waje ɗaya a haka ya saka shi sakin murmushi, tabbas kunyar tana matuƙar burge shi, da a ce wata ɗinta ce ta gama wuce babin Hajiya Babba, ai ba zancen jin kunyar namiji ko waye, ita kuwa masha Allah akwai ta da jin kunyar. Gashin kanta yake ta kallo har zuwa wuyanta, mai ɗaukar ido da tsari, kafin ya sake duban hannayenta. Fitilar gefen gadon ya kashe sannan ya kashe ta ɗakin da ta cika ɗakin. A natse ya janyo ta jikinsa suka kwanta, ya zamo bayanta ke ƙirjinsa, shi ya sa hancinsa ke shaƙar ƙamshin man gashinta, yana kuma sauke mata numfashinsa a wuyanta, wanda hakan ke hargitsa tunaninta, don ji take yi tamkar yana yi mata tafiyar tsutsa ne a sassan jikinta baki ɗaya. Idanuwanta lumshe suke, natsuwa na ratsa jikinta. A hankali Yusuf ya ce, "Rauda." Rauda ta buɗe rinannun idanuwanta da suke cike da shauƙi, ta ɗan jimƙe hannunsa da ke cikin nata, can ƙasan maƙoshi ta amsa kiran nasa tana sake narkewa a ƙirjinsa. Oh jama'a, kun ji ƙarar jirgi ko yanzu da daddaren nan? Na ma tabbatar 'yan umara ne za su tafi. Allah sarki, Allah ka sa muna da rabo ya Allah, Allah, Allah ka sa muna da rabo ko mu zo da kuɗinmu ko a biya mana ya Allah ka sa muna da rabo. Wanda bai zo ba Allah ka kawo shi, mu da muka zo Allah ka ƙara maido mu, Allah ka ƙara maido mu. Kai jama'a, ba mu hidda rai ba, ba mu fitar ba insha Allah. Ku dai na Saudiyya kun huta abinku. Allah ya sa mu dace, ba komi haka Allah yake ikonsa. A cikin maƙoshin shi ma ya furta, "Ban yi zaton zan yafe maki ba, da kika auri wani na." Idanuwanta ta sake buɗewa a hankali tana jin ƙirjinta na dokawa. A hankali ya furta, "Amma Rauda."
Da ƙarfi ya juyo daga ba shi bayan da ta yi ya zamo yanzu tana duban fuskarsa mai cike da girma da daraja da kuma wani irin fusga wanda yake bayyane a duniyarta. Idanuwansa kuwa duban cikinsu ya nemi saka numfashinta ɗaukewa. Tana dubansa ya ce, "Mata ce, ba lallai ne a so haɗa zuri'a da ni ba, saboda babu abin da ban aikata ba na rashin ji. Tell me, za ki iya haɗa zuri'a da ni, Rauda? Please, za ki iya rayuwa da ni? Kai, inna lillahi." Haka ma ɗin ta faɗa masa? Umma kenan. Ba ta san rayuwar nan yadda ta zama ba. An so wanda ke cikin aikatawa ma balle wanda ya daina. An zauna da wanda zai aikata ɗin ya nuna babu uban da ya isa da shi balle wanda ya yi ɗin yana kuma kiyaye wasu abubuwan. Kai ba ma wannan ba. A rayuwar nan da ta zama kai sata ni maita ai dole sai da taimakekeniya. Kai jama'a. Kai sata ni maita, Allah ya kyauta. Allah ya raya zuri'a kawai, amma ai da wahala idan Rauda na da wani mijin bayan wannan. A hankali Rauda ta shige jikinsa tana sauke ajiyar zuciya, shi ma hakan ya saka shi rungume ta sosai, yana jin yanzu natsuwa ke ratsa sassan jikinsa, yanzu yake iya fuskantar rayuwarsa, yanzu ne zai san abin da yake ciki, a yanzu ne zai iya tunani da tunaninsa. A hankali ya saka hannunsa yana shafa gadon bayanta har zuwa wajen gashinta da ke kwance a jikinta. A natse ya ɗan matsar da shi yana sake kallon jikinta da ke haukata dukkan wani kuzari da natsuwarsa. A hankali ya kai leɓensa wajen wuyan nata, ya rinƙa ajiye zafafan kiss a duk inda leɓensa ya sauka, har ya gangaro wajen nata leɓen da ke rintse, idanuwanta rintse, jikinta na ɗaukar ɓari-ɓari. Murya can ƙurya ya ce, "Hi, babu wani abin rikicewa fa, saki jikinki mana." A rikicen ta ɗago idanuwanta da suka rine tana ayyana yau fa ta ƙare wa Rauda, domin ta riga ta karanci cewar a yau da wahala ta kuma wanyewa da budurcinta, don irin yacce nasu idanuwan ke fitar da hayaƙi da gaggawa. Ta so buɗar bakinta don ta ba shi amsar nan da yake tambayar ta. Wai Abdul ɗanta ne, ko za ta samu wani sassaucin, duba da wani tunani da ya shiga ranta. Sai dai kamar ta buɗe bakin nata ta haɗiye maganar, sakamakon saukar leɓensa a kan nata leɓe mai ɗauke da ɗumi da santsin albarka. A dole ta sake lumshe idanuwanta don karɓar saƙon nan ko ta wane hali. A natse Yusuf ya rinƙa ƙoƙarin sarrafa ta ta hanya mafi sauƙi da bi a laluma don bai wa kowane lamari haƙƙinsa, har ya kai gaɓar da ya zama dole ya yi karatun saduwa da iyali bayan ya yi mata a kunnayenta. A hankali ya yi mata rumfar da ta saka daga nan ya daina gane komai, domin hatta a lokacin da ya dawo a birkice don ganin duniyar nan yau aka fara buɗe ta, kuma shi ne wanda ya fara ratsa ta. Hakan ya sa ya ruƙunƙume ta, don razanewar da ta yi da baƙon lamarin ya ba ta kyakkyawar rungumar da ya rinƙa jin kukanta har cikin ransa. To, su Rauda an zama mata, saura haihuwa.